Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya, barkanmu da ranar Lahadi, barkanmu da weekend, da fatan kowa yana lafiya. So, ɗazu na ga wani rubutu a Facebook inda rubutun ya yi matuƙar birge ni, kuma insha Allah na ce zan juya shi zuwa voice note domin na turo a cikin group, duk wanda Allah ya sa suka saurara su karu daga wannan rubutun. Rubutun wanda wani barista ne ya yi, Barista Abdullahi Isa Ibrahim, akan binciken da ya yi akan MTFE, Metaverse Foreign Exchange. Duk da cewa akwai wasu 'yan kurakurai da ni na gani guda biyu zuwa uku a cikin rubutun, insha Allah a ƙarshen voice note ɗin nawa zan yi ƙoƙari na yi magana akan wannan kurakuran, ko da na manta da Allah wani ya tuna min. So zan karanta rubutun ga kowa saboda ya saurara ya kuma ji abubuwan da suke cikin rubutun. Akwai karuwa ƙwarai da gaske insha Allah. So Barista Abdullahi Isa ya yi bincike akan Metaverse Foreign Exchange, MTFE, inda ya ce a cikin rubutunsa, "Kamar yadda kwanakin baya na ce zan bayyana sakamakon bincike na akan MTFE da kuma matsayata da fahimtata a kai. Da ikon Allah yau ita ce rana ta farko da zan yi hakan, kuma zan yi hakan ne a cikin rubutu guda uku da zan fitar da sunan gaba insha Allah. Wannan shine na farko." Wato wannan rubutun da muke karantawa shine na farko. Akwai na biyu da na uku wanda barista ya alkawarin zai saki zuwa gaba insha Allah. Sai dai mu masu bincike ne, don haka sai a gafarce mu da duk abin da za a gani a cikin binciken mu. Ba mun yi ne don faranta ran wani ko bakanta ran wani ba. Barista kenan yake faɗan wannan magana. Lallai wannan ya ƙara tabbatar min da cewa mutum ne shi mai cike da ilimi, he is a man of knowledge. Duk mutumin da yake ganin kamar ya san komai kuma baya yin kuskure akan komai, wannan katon jahili ne. Lallai dole za a samu mutum da kurakurai inda ya kasance shi dan adam ne, to tara yake bai cika goma ba. Wannan dalilin yasa na ce na ga wasu 'yan kurakurai a cikin rubutun guda biyu zuwa uku, wanda ni ma wannan kurakuran na gansu ne based on my understanding da kuma fahimtar da na yi wa MTFE da kuma binciken da na yi a kanta. So mun nutsa a cikin rubutun nasa. Ya ce, "Sakamakon binciken nan na raba shi kashi uku, kuma ba zan bayar da ƙarfi wa technical part sosai ba. Zan fi bayar da muhimmanci wa legal position na MTFE din ne da kuma what is going behind the scene, wato abin da yake faruwa a bayan fage. Wannan rubutun ba shine yake nuna mun kammala bincike ba, sai dai resting position ne so far." Wato wannan kaman wata ɗan ɓaci aka kafa, ba wai shine yake nufin an ƙare binciken gaba ɗaya ba. Zuwa gaba za a samu wasu bincike masu zuwa. Alhamdulillah. Ya ce, "Abu na farko, kamar yadda na faɗa kwanaki, MTFE ba crypto ba ne, don haka bincike a kansa yana buƙatar extra knowledge, extra tools da kuma extra time. Don haka comparing research akan MTFE da crypto wajen research ba zai bayar da ma'ana ba." Zana ƙoƙari na ɗan fashin baki a wasu wuraren saboda waɗanda ba za su fahimci wasu abubuwa ba into a layman term yadda kowa zai fahimta. Ma'ana wanda ba ma su fahimci wasu kalamai ba haka wanda suka danganci crypto ko kuma financial market, da yake wasu ba su saba da wasu kalaman haka nan ba. To zan na ƙoƙari na fashin baki a irin waɗannan wuraren insha Allah. Zan na bambancewa kuma da magana ta da tasa. So sai ya ce, "Na biyu, bincike na yanzu ya nuna min cewa MTFE tana kama da forex broker wacce take da tsarin trading guda biyu, manual trading da kuma AI trading, wato artificial intelligence trading machine. To amma akwai wata magana guda ɗaya anan wacce za ta bayyana maka dalilin da yasa na ce MTFE tana kama da forex broker. Bincike na nuna min cewa AI da ke kan MTFE baya trading, sai dai yana aikin rarraba profits ne. Wato AI din yana rarraba ribar da aka samu ne ga investors a MTFE." To wani yana daga cikin kuskuren da na ce na gani, wanda zan yi magana a ƙarshe insha Allah. AI trading da kuma manual trading ta fi kama da forex broker, amma kuma tana da ɓangarori guda biyu. Idan kun tuna kwanaki a cikin voice note da na yi a cikin wannan group ɗin inda na yi bayanin MTFE, na faɗa mana cewa lalle MTFE ta fi kama da forex broker, kuma ko da baka yi ko da wannan ɓangare ɗin na AI bai wani raɗa ka da ƙasa ba, idan ka ga dama za ka iya trading da ita. Mutane suna trading da ita tun 2017. Za ka iya trading commodities, asset, crypto, forex pairs da duk wasu abubuwa da ka sani. Za ka iya depositing, za kuma ka iya trading. Kuma minimum abin da za ka iya trading a cikin ta $5 ne. Za ka iya trading da shi fiye ma da sauran wasu brokers da yawa na forex wanda sai ka samu fiye da haka za ka iya buɗe position ko lot size ko wani abu makamancin haka. Sai kuma akwai ɓangare na AI. To wannan shine bayanin da dakta ya ƙara, barista ya ƙara tabbatarwa. Lallai tana da ɓangare guda biyu wanda za ka iya zuwa ka yi risking kuɗinka in ka ga dama, in ka iya trading wannan at your own risk ne. In ka yi making Profit, masha Allah. In ka yi making riba, maybe ka samu matsala a wurin trading, dan kasuwa ba ta samun kuskure lallai, sai dai kai ka samu kuskure ko a samu akasin wani matsala ya zo shi ya bata analysis ɗinka, insha Allah. So wannan kenan. Sai ya ce bincike na nuna min cewa MTFE sun zo da wani tsarin da ya saba wa yadda ake ganin forex brokers. Asalin forex brokers suna yawan amfani da leverage da margin trading ne, wanda kai tsaye kusan kowa ya san wannan tsarin haramun ne idan ba wanda suka kauce wa tsarin ba. Bincike na nuna cewa MTFE suna amfani da wani tsari ne da ake kira contract account management. Alhamdulillah. Yanda tsarin yake shine, su masu kamfanin MTFE suna amfani da contract account wajen tara kuɗaɗen investors a waje ɗaya, na farko kenan. Na biyu, sai su ɗauki wani kaso daga cikin kuɗin su je su yi trading a asalin forex market. Idan sun samu riba, sai su zo su rarraba wa dukkan investors based on abin da ka saka, bisa tsarin alkawarin da suka zayyana akan duk abin da ka shiga da shi. Bincike na ya bayyana min cewa MTFE suna da masana a harkar forex sama da mutum 230, wanda ake tsammanin babu kamar su a duniya wajen juya kuɗaɗe a harkar forex a duniya. Waɗannan gurayen mutane su ne kamfanin MTFE ya ɗauka suke wannan trading tare da dawowa da kamfanin sakamakon trading ɗin. Bincike na ya bayyana min cewa masanan sun yi trading ɗin ne a cikin daƙiƙa, suna yin trading ɗin ne a cikin daƙiƙa 300, wato second 300 kenan. Abin da bai wuce minti nawa za mu ce ba, minti 5 zuwa 6 kenan, minti 5 da ɗan wani abu zuwa 6. Bincike ya nuna min cewa kamfanin MTFE yana biyan investors kaso 40, sai kaso 20 na kamfanin MTFE ne, sai kaso 20 na waɗannan masanan da aka ɗauko suke aiki wa kamfanin, sai kaso 10 na maintenance da kuma kaso 10 na support development department, wato sashe ne suka buɗe domin taimakon wuraren da gobara ta lalata ko ambaliya ko cututtukan ƙananan yara ko wanda yake ya shafe su a faɗin duniya. Wato idan aka samu riba, zan ɗan ƙara fashin baƙi ne nan. Idan aka samu riba gaba ɗaya, kuɗaɗen wannan da mutane suka saka a account ɗin MTFE a ɓangare kenan na trading, wannan contract account ɗin, bayan an yi trading, riban da aka samu ana raba ta gida 100 ne. Kaso 40 yana zuwa ga investors, mutane a babba kowa ribarsa. Kaso 20 kuma yana zuwa ga kamfanin MTFE, su ma riban su kenan a bayanin da dakta yake yi. Sai kaso 20 na waɗannan masanan ne wanda suke yin trading. A tunanin dakta kamar wannan AI ɗin ba shine yake yin trading ba, amma masanan wannan guda 230 su ne suke yin trading, saboda haka kaso 20 nasu ne. Sai kaso 20 na masanan da aka ɗauko ko, sai kuma kaso 10 na maintenance, tunda application ne suka ƙirƙira suka sashi a Play Store, kuma su ne za su ke kula da shi da tsarukansa da sauransu. Duk wani abu da zai bashi matsala za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun kare, domin security ɗinka, domin samun kwanciyar hankalinka, domin zaman kuɗin da ka saka a cikin wannan account ɗin lafiya, dole akwai buƙatar maintenance. Saboda haka kaso 10 yana zuwa, sannan kaso 10 yana tafiya charity work ne. Duniya suke taimakawa ɓangarorin da suka samu ambaliyar ruwa, ɓangarorin da wuta ta samu ta wannan charity work da wanda kyauta suke yi kawai, suna ta taimakawa ne. So sai dakta ya ci gaba da cewa bincike na nuna min cewa, barista, sorry, bincike na nuna min cewa bayan MTFE sun haɗa kuɗaɗen investors waje ɗaya suka raba shi kaso 10, sai su ɗauki kaso ɗaya su bayar wa masana forex trading su je su yi trading a cikin sakan 300 da bankuna da kamfanonin duniya suke shiga kasuwar. Idan suka samu loss, sai su koma su sake ɗauko kaso ɗaya a cikin tara da ya saura su yi trading, ko su yi ƙari akan abin da ya ragu a trading ɗin farko. Wannan tsari ne da ke nuna cewa akwai hikima da dabara da ƙwarewa a cikin sa wajen kasuwanci ƙwarai da gaske. Very good risk management, I trust this. So idan har hakan ne kenan, sai ce har wa yau binciken ya nuna cewa a cikin trading 100 da MTFE za su yi, sukan samu 93% correct, wato 93% correct. 7% ne kawai ake iya samun jarrabawar faɗuwa a ciki. To kamar yadda MTFE suka ce 97.6% success rate ne da su akan AI na robot ɗinsu. A binciken da barista ya gano cewa 93% shine success rate ɗin a yanzu. Nazari da na yi ya nuna ba sa shiga kasuwar da dukkan kuɗaɗen investors, sai dai da wani kaso, sorry, sai dai da wani kaso ko wasu kaso na kuɗaɗen da suke ajiye, na kuɗaɗen da suka ajiye a contract account management. Idan sun samu riba, Investors sukan gani a profit ɗinsu. Idan an samu faɗuwa ma haka ne. Wannan gaskiya ne. Bincike na nuna cewa kamfanin MTFE yana samun riba sosai, wanda hakan abu ne mai wahala abin ya tsaya a nan kusa ko kwanan nan ko watannin kusa-kusa. Sai dai shigowar AI trading machine a cikin harkar ya zo da abu biyu: ya rage yawan faɗuwa a trading, kuma ya rage yawan ribar da ake samu. Bincike na nuna cewa wani lokaci MTFE suka yi amfani da AI din wajen trading, amma ba kowane account ne suke masa haka ba, akan yi ba tare da ma ka sani ba. Ya matsayin profit din da ake samu? Misali, a dala 26 za ka samu 0.6, if I'm not forgetting, an ji barista kenan. Amma ya danganci irin kasuwancin da ribar da aka samu a kasuwar. Wato babu tabbas, yau za ka iya samun dala kaza, ta yiwu a samu abin da kake so sama da haka ko ƙasa da haka. Wannan tsarin ba laifi ba ne ba a shari'a. 0.6 zuwa dala 1 shine profit ɗin da ake samu a account mai $26, wanda babu ƙayyadajjen farashi wa babu ƙayyadajjen riba. Da an ce mana yau kawai riba kaza za ka na samu, domin san cewa wannan ƙarya ce. Su kansu ba su da tabbacin nawa za ka iya samu. Wannan ƙarin bayani na ne. Wannan shine ƙara halatta wannan kasuwancin a Musulunci ƙwarai da gaske. Babu tabbacin riban da za ka samu, amma dai za ka iya samu tsakanin 0.6 dollar ne zuwa dala 1. Alhamdulillah. Wani zai ce an iyakance ribar da za ka samu waye, ita kuma kasuwa ba a iyakance mata riba. To anan sai mu ce su masu MTFE suna cewa idan kana da ilimin forex, ka hau kan application ɗin kai da kanka, duk abin da ka samu wannan naka ne. Idan ka ga broker ɗin forex, idan ka ga broker ɗin ta MTFE ma bata maka ba, MetaTrader ce za ka yi amfani da ita, ko Exness ne za ka yi amfani da shi, ko menene ma kana iya amfani da shi. Wannan shine abin da sharshin yake so ya ce. Sai ɗan abin da za ka biya na charges da sauransu. Idan kuma ba ka da ilimin forex, to ka zo ka yi amfani da AI machine ɗinsu. Amma a nan sun bayyana in an samu riba kana da kaza da kaza, idan faɗuwa ce kana da kaza. So babu laifi idan mutum ya yi amfani da iliminsa ya yi maka aiki, ya ce kaza, a biya shi. Idan kuma da ilimin ka za ka yi, to ga kaza da kaza. Wani zai ce idan ka saka kuɗi suna ɗaukan 3% a farko. Wannan ba haramun ba ne, domin kamar haraji ne ko tax, ko kuma kamar kuɗin da kake biya ne idan ka baza kayanka a kasuwa. Domin kuɗin da suka kashe suka samar da protocol ɗin da kake aikin da application ɗin da kake ɗauko a Play Store da maintenance, duk su suke yi, kuma kullum kuɗaɗe suke kashewa wajen kula da waɗannan abubuwan. Babu abin da zaka ce ba za su karɓi kuɗi ba, babu yadda zaka ce ba za su karɓi kuɗi ba. Wannan shine bayanin da na yi ɗazu. Suna kashe kuɗi sosai, saboda haka su ma dole ne akwai hanyoyin da za su kullo da su koya ne su ga cewa suna morar investors ɗinsu domin su yi covering ɗin waɗancan abubuwan domin amfanar kowa. To sai barista ya ci gaba cewa wani zai ce, to idan sun gudu ya za a yi kenan? Ai ba a san su ba. To bincike na ya nuna mun suna da rijista da gwamnatin ƙasar Canada, kuma rashin sanin su ba zai mayar da abun haramun ba. Domin a lokacin da nake magana akan matsayin decentralization a Musulunci, na kawo dogon hadisin nan da Manzon Allah ya bada labarin mutumin da ya bayar da aron kuɗin sama wani mutum a wani zamani can da daɗewa sosai. Mai bayarwar bai san mai karɓa ba, shi ma mai karɓa bai san mai bashi ba. Wanda ya karɓa ya gagara dawo da kuɗin, sai ya saka a kogi saboda bai san ya zai tuntuɓi wancan mutumin ba. Sorry, ina ɗan sharshe a nan. A wancan hadisin, idan mun tuna, mutumin bai san wanda ya ba kuɗi ba, wanda ya karɓi kuɗi shi ma bai san wane ne ya karɓa a wurinsa ba. Ya rasa ya zai yi contacting ɗinsa. A wancan lokacin babu waya, babu wani hanya na sadarwa idan ba wasiƙa ba, sai dai kawo doki ko ka aika bawa ko ka yi tafiya da kanka. To saboda haka sai wannan bawan Allah ɗin sai ya saka kuɗi sai a menene, wanda ya karɓa ɗin da ya gagara ya yi contacting ɗin wancan dawo da kuɗin, sai ya saka kuɗin a kogi a cikin ruwa, ya yi addu'a ya ce, "Allah ka kai masa kuɗinsa duk inda yake." Kaga wannan ƙarshen decentralization kenan, ƙarshe kenan a duniya. Kuma wannan kuɗin ya isa ga mai shi ɗin. Wani zai ce kuɗin da suke bamu na riba, wato profit ɗin, shin zai zama halal kenan? Eh, zai zama halal. Domin na farko na bayyana asalin yadda abin yake gudana behind the scene. Na biyu, sun bayyana ga abin da suke yi, sun bayyana abin da suke yi da kuɗin, shine forex trading, kuma wanda babu leverage da margin a cikinsa. Idan ka ce baka yarda ba, sai ka kawo dalilin da zai bayyana ma forex suke, zai bayyana ba forex suke ba. Idan ka ce baka yarda ba kenan, sai ka kawo dalilin da zai bayyana ba forex suke ba. Idan an samo dalilin, sai a duba a ga abin da suke haramun ne ko ba haramun bane. Idan haramun ne, to profit din da ya zama haram. Idan ba haramun bane, to profit din ya zama halal. Idan kuma aka gagara samu, wato dole a tsaya akan abin da suka ce suna yi ko abin da bincike ya nuna suke yi, domin shine hujja.
Kuma Allah Ubangiji ma da hujja yake amfani. Sannan anonymity baya nuna haramcin, kamar Bitcoin ne. Idan ka ce lallai sai ka san waye yayi kafin ka yadda, to ba za ka taɓa yadda ba. Lokacin da aka zo da Bitcoin, sorry, wannan ɗan sharhi ne, jiya na yi wannan magana a cikin wani group ɗinmu, Legit Airdrop. Lokacin da aka zo da Bitcoin a arewacin Najeriya, mutanen mu suka dinga karyatawa, blood money ne, waye money ne, magic money, waye money, waye money, kuɗin jini ne, kuɗin waye waye, ba abin da za a samu da shi. Inyamurai suka yi grabbing opportunity din Bitcoin, a naira ɗari ɗari suka siya. Ba a farga ba northerners sai lokacin da Bitcoin ya fara kaiwa kuɗi kusan naira miliyan 6. Ni a karan kaina a lokacin na ga Bitcoin akan naira miliyan 6, lokacin tun ana siyan dala akan naira 300 da wani abu, 280, 310, 320. Amma yau sai gashi Bitcoin akan idon mu sai da ya kai har naira miliyan 30 da wani abu plus kafin ya kare. So wannan kenan. Amma har yanzu ba a san su waye suka yi Bitcoin ba, sai dai ka ji ana Satoshi Nakamoto, amma kuma baka isa ka cewa ga Satoshi Nakamoto ba. Amma kuma yanzu shine most decentralized asset, most trusted asset, asset wanda yake da market cap mai girman gaske fiye da kowane asset a duniya, hatta gold. Wani zai ce, to ai idan sun juya kaso ɗaya na kudaden investors, ai sun samu riba, ina sauran kuɗin suke kenan? Sun zama mallakin kamfanin MTFE kenan? A'a, bai zama ba. Domin idan ka ce kana so ka cire kuɗin ka yau, to za ka iya cirewa ba tare da an ce ka dawo da ribar da ka samu a baya ba. Su kuɗin na investors ne, matuƙar uwar kuɗin ka suna nan kuma an baka ribar sakamakon trading din, kuma hakan ba laifi bane, matuƙar za su dawo su bayar da abin da suka samu wa investors. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da kuɗi dirhami 1 wa sahabinsa mai suna Urwa bin Ja'ad Albarki, ya ce, "Ka je kasuwa ka sayo min rago, zan yi layya," ko akuya a wata ruwayar. Urwa Albarki ya ce, sai na tafi kasuwa da dirhami 1, sai na je na wani tsarin trading, sai dirhami ɗayan ta bani dama na sayi raguna guda biyu. Sai na siyar da rago ɗaya, aka bani dirhami 1, sai na kawo manzon Allah rago ɗaya da dirhami 1. Manzon Allah ya ce, "Ya aka yi haka? Ga kuɗi an dawo da su, ga rago an zo da shi." Sai Urwa Albarki ya ce, "Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji irin tsarin trading ɗin da na bi na yi wannan nasarar, dabara ce na irin ta kasuwa." Sai manzon Allah ya jinjina masa, ya yi masa addu'a. Urwa Albarki ya ce, tun daga lokacin da manzon Allah ya yi mun addu'ar nan, sai na zama ko ƙasa, wato soil, ƙasa, ko ƙasa na ɗiba sai na ci riba a kanta, saboda dabarbarun trading da na samu ƙarin su saboda addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Kaji ɗan gata. Babu lokaci da za mu yi sharshen hadisin, amma a taƙaice ya nuna maka cewa tsare-tsare da dabarbarun samun kuɗi sukan zo kala-kala, daban-daban. Idan baka sani ba, kada ka karyata, ka yi bincike. Zamani ya wuce tunaninka. So wannan hadisin, in ka karanta Sunanu Tirmizi hadisi na 1258, Ibn Majah a hadisi na 2402, Sheikh Muhammad Nasir ya ce sahihi ne. Na biyu, Urwa Albarki ya ce ko ƙasa ya ɗiba sai ya samu riba a kai idan ya siyar. Da wani dalili zaka haramta ribar wanda ya samu kuɗi daga forex trading kenan? Ina ganin wanda ya samu riba daga siyar da ƙasa shi ya kamata a zamanance irin zamaninmu, shi ya kamata a zamanance irin zamaninmu, ko ba ma forex trading ko wani abu ba wanda kuɗi ne za ka yi amfani da shi kai trading. Bincike yana nuna min cewa ba pyramid scheme bane ko Ponzi scheme ne da wasu ke tunani ba. Ka dai ji abin da yake gudana behind the scene kenan. Wannan a irin nawa binciken. If you don't trust mine, kana iya kai naka rubutun ko kai naka voice note din. Rubutun zai yi tsawo gaskiya. Zan ɗora a rubutu na gaba, an ji barista. Abin da nake cewa shine MTFE a bincike na a yanzu ba laifi ba ne. Don haka ku ci daga arzikin Ubangiji. Ba kaɗai bincike na yi a kai ba, na ma yi rijista da MTFE a yau Asabar, jiya kenan ko yake magana. Wanda zai shiga sai ya amfani da code ɗina, wanda ya kawo code ɗinsa a ƙasa, don nima na samu ladan da ake samu. Alhamdulillah. Kamar da su ma masu MTFE suka samu ladan kuɗaɗe daga wajen ka idan ka shiga. Code ɗin shine, sai ya faɗi code ɗinsa, ni ma a nan zan faɗi code ɗina, amma saboda bayan Allah da za su iya turo voice note ɗin, ba sai mun faɗa ba insha Allah. Ka je Play Store ka yi search na MTFE, sai ka yi download, ka yi register da email. Za su tambaye ka organization code da promo code. Organization code ba a sa komai a wajen. Promo code, sai ka saka promo code na wanda ya turo ma da wannan bayanan. Duk abin da ba gane ba sai ka yi magana ta wasu a baka amsa. So wannan shine rubutun da barista yi. Ya ce bincike na a yanzu ya bani dama da dalilin shiga MTFE, duk da cewa ina da sauran maganganu masu yawa a gaba.
Insha Allah, a kowane lokaci da aka samu bincike ya canza, to hukunci dole zai canza. Allah ya sa mu dace. Abdulhadi Isa Ibrahim, marubucin wannan rubutun kenan da na juya zuwa voice note. To alhamdulillah, wannan shine rubutun kuma ya yi matuƙar burge ni, yana cike da ilimin muka ƙwarai da gaske. Insha Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar mana alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka MTFE.